Bisa hikimar Allah subhanahu wa ta'ala yakan samar da wasu 'yan baiwa a ban ƙasa waɗanda za su ja hankalin mutane da basirarsu da ainihin wato azancin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu. Yara ne ƙanana masu raunin shekaru, amma suna yin abin da wasu daga cikin mutane suka ɗauki manyan shekaru suna gwada wannan abin amma ba su yi nasara ba. Sai dai kashi, irin waɗannan 'yan baiwar wani lokacin ba sa tsawon kwana. Daidai lokacin da suke tashe ƙwaƙwalwarsu take ci da wutar basira, al'umma take nuna su da yatsa, wasu daga cikinsu Allah subhanahu wataala yakan kaddara musu mutuwa gabanin su girma. Hakan yakan yanke buri wanda mutane suka ɗora akan waɗannan yara, ya sanya baƙin ciki mai girma game da rasa su, domin kuwa inda sun rayu a wannan duniyar ana sa ran za su zama wani abu. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya taƙaita kwanakin su bisa wata hikima wacce bawa kansa sani. Wata matashi yarinya mai suna Aisha Humaira, wacce ƙari'a ce ta mai karatun Alƙur'ani, wacce Allah ya mata baiwa take karatu da sauti mai daɗi. Bari mu ɗanɗani wato kaɗan daga cikin karatun marigayiya Aisha gabanin mu karanta rahoton jarrabawar da ta same ta a rayuwa har ya zuwa mutuwarta.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
Na san cewa da yawa daga cikinmu sun yi fatan ina ma a ce yarsu ce take da wannan karatun, yayin da wani zai iya ji a ransa ina ma a ce shi kansa shine ya sami irin wannan ilimin. Sai dai kash, bisa hikimar Allah subhanahu wataala Aisha ta riga mu gidan gaskiya a daidai lokacin da duniya take buƙatar irin ta. Wani shafi mai suna Ƙugiya Hausa ya wallafa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matashiyar mahaddaciyar Alƙur'ani Aisha Humaira ta rasu. Allah ya yi wa Aisha Humaira rasuwa sakamakon rashin lafiya. Wani abin al'ajabi, a ranar 7 ga watan Janairu shekara ta 2023 mahaifiyarta ta rasu. Ita kuma yau 10 ga watan uku shekara ta 2023 Allah ya mata rasuwa. A taƙaice dai tsakaninta da mahaifiyarta zuwa yanzu kimanin watanni 2 da 'yan kwanaki kenan, a ainihin wato ko da a kimanin kusan watanni 3 kenan da ainihin mutuwar mahaifiyarta, ita kuma Allah ya mata rasuwa. Ya ci gaba da cewa marigayi Aisha mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma ce, ta haɗu da jarabawar makanta kusan shekaru 2 da suka wuce, inda aka yi mata aikin ido a mataki na farko. A ce ta haɗu da jarabawar makanta kusan shekaru 2 da suka wuce, inda aka yi mata aikin ido a mataki na farko. Garin yin aiki na biyu Allah ya karɓi rayuwarta. Allah gafarta miki Aisha Humaira, ya sa aljanna ce makomarki. Wani darasi ga rasuwar yarinyar shine kusan duk hotuna ko bidiyon da ake ta yadawa a kafafen sadarwa shine yadda take kan karanta Qur'ani, saɓani yadda zaka ga ana nuna hotunan wasu yayin wato badala bayan sun rasu. Wannan shine abin da suka wallafa, suna masu fito da darasi game da rasuwar wannan baiwar Allah. Kamar da suka ambata cewa wannan baiwar Allah an mata aiki kuma ana ƙoƙarin yin aiki na biyu Allah ya mata rasuwa. Ba shakka wannan jarrabawa ce mai girma ga iyayenta da ɗaukacin al'ummar musulmai, musamman waɗanda suke sauraron karatun Alƙur'anin ita wannan yarinya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ji kanta, ya mata gafara, ya sa aljanna ita ce makomarta, ya ba iyayenta waɗanda ƴaƴan da suka fita alkhairi. Amma abin da suka wallafa ƙarshe cewa wannan darasi ne domin yadda ta mutu aka yi ta yaɗa karatun Alƙur'ani, wasu kuma in sun mutu ana yaɗa bidiyoyinsu ne na rashin kyauta. Wannan ya isa ya zama darasi ga 'yan fina-finai da mawaƙa waɗanda suke yin abubuwan da suka ga dama. Ka kiyayi ka mutu ka bar abin da a social media za a ɗauko a riƙa yaɗa. Inda a ce iya yaɗawa ce da maganganun mutane da sauƙi, to matsalar shine kana kabarinka duk sanda aka kalli wannan bidiyo ko wannan waƙa ko wani abu da kake na raye-raye sai an kai maka alhakin wannan abu. To kaga kenan yana da matuƙar muhimmanci dan arewa kansa tanadi mai kyau. Kada ka shuka abin da mutane za su riƙa kalla kana cikin kabarinka azaba ta riƙa zuwa ma. Ya Allah ka kiyashe mu tabewa duniya da lahira. Shi yasa wannan matashi mai suna Kamal Aboki, duk da kasancewar yayi abubuwa da yayi na barkwanci, to amma da ya bar tarihi mai girma na ainihin wato sanya nasihohi da maganganu waɗanda suke na addini ko ma mu ce ilmantarwa waɗanda suka janyo masa yabo a idon duniya. To kaga haka ya kamata ka zama, ka nema kanka yabo, amma kada ka yi dan aibe ka, kai tsakaninka da Allah Ubangijin subhanahu wataala shine zai jefa mutane su ainihin yabe ka. Muna roƙon Allah ya ji kan Aisha, ya ba wa iyayenta haƙuri. A muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine barayin mota da aka kama a jihar Katsina. Sun sato motar ne daga Kaduna, sun nufaci Katsina za su wuce boda da ita. Allah ya ba rundunar 'yan sandan jihar Katsina cin nasarar kama su. Wani abu da ya ji hankali na a cikin bidiyon, a SP Gambo Isa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ya bayyana irin makamai da na'urorin da suke amfani da su wajen sace motoci. Akwai mukullai da ake ce musu kimasta, an kama su da su kusan guda biyar ko sama da haka, da wasu ƙarafa waɗanda suke amfani da su. Darasin da ke ciki shine duk wanda yake da abin hawa yana da kyau ya san da cewa akwai ɓarayin da duk irin mukullin da ƙasa suna iya amfani da su mukullai wajen buɗe motar ka ko mashin ɗin ka su sata. Da haka a kalla a ji yadda suka saci waɗannan motoci domin masu abin hawa su yi taka tsantsan, musamman a bankuna, masallatai da sauran gurare da mutane suke taruwa.
Ta jihar Katsina ta ƙara yin wata nasara, kuma wannan karan Allah ya ba mu nasara, ɓarayin mota ko in ce ɓarayin motoci aka kama. Abin da ya faru a ranar 2 ga watan March na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 11:30, 'yan sanda da suke gudanar da sintiri akan hanya wacce ta taso daga Matazu zuwa Musawa suka kama waɗannan mutane. Abin da ya faru shine sun sato mota a cikin garin Kaduna a unguwar Kabala, Kabala Costin. A mota kamar yadda kuke gani Toyota Camry, kuma tana da lambar Nasarawa Kano. Suka sato kuma suna kan hanya za su kai wannan mota zuwa iyakar Najeriya da Nijar ta cikin jihar Katsina. Za su kai wannan mota, Allah ya ba da nasara aka kama su. Lokacin da muke gudanar da bincike an sami waɗannan mukulli kamar yadda kuke gani. Wannan abin da ake kiran shi cross. Duk irin wata mota ko wani babur idan aka sa wannan aka cusa shi da ƙarfin tuwo sai ya buɗe shi. An samu waɗannan guda biyu irin su, sannan an samu mukullai wanda ake kira master key guda biyar a hannunsu. Kamar yadda za ku ji daga bakinsu ba musu suke ba. Ya sunanka? Ka buɗe baki yallaɓai.
Ahmed Ahmed.
Ahmed Ahmed. Me ake maka laƙabi da?
Maketa.
Za ka kalla. Maki.
Maketa.
To a ina kake da zama?
Ina zaune a Kabala Costin.
Kabala Costin. To me ya faru gashi an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Eh, gaskiya abin da ya faru shine
Eh.
mun je mun ɗauko mota Kabala Costin ne mu uku. Sai da ni da Abba da Alabuko.
Da kai da wa da wa? Waye Abba wannan?
Eh.
To sai aka yaya, ina za ku kai mota?
Za mu je, za mu kai ta nan bakin boda.
Bakin boda. To kun taho sai me ya faru?
Shine sai muka samu accident.
Kuka yi hatsari da motar?
Eh.
Me kuka buge?
Wani mutum, wani bawan Allah muka buge.
A kan me yake?
Kan keke.
Sai aka yaya?
Shine nan sai 'yan sanda suka zo. Da suka zo shine nan sai muka tafi asibiti. Bayan mun je asibiti sai shi wancan direban sai ya zo.
Shi Alabuko.
Eh, shine Sai mu aka
Sai ku kuma aka kama ku. To waɗannan mukullan fa? A hannunku aka samu?
A waɗannan makullan an same su ne a hannun cikin mota.
A cikin mota. Wannan fa menene?
To fa 'yan uwa masu kallo, haka ƙarancin aikin yi a Najeriya yake ƙara kashe zukatan matasa. Ku duba waɗannan ɓarayin mota, yara ne ƙanana masu raunin shekaru. Na'am, sata ba ta da alaƙa da cewa gwamnati ta iya ba mutum aiki, domin gwamnati ba ita ce za ta baka kowane irin aiki ba. To sai dai muna faɗi muna ƙara maimaitawa, yaɗuwar laifuka irin waɗannan suna da alaƙa sosai da ƙarancin ɗaukar matasa aiki a gwamnatance, da matse hanyoyin samun kuɗin talakawa, ko kuma samar da wasu abubuwa na haraji wanda zai sa kasuwanni su yi tsanani, ba kowa ne zai ci gajiyar kasuwa ba. Hakan zai sa wasu masu ƙaramar zuciya su faɗa cikin mugun hali. Domin idan aka samar da walwala da yalwa a cikin al'umma, wanda da ɓarawo ne ma yana iya tuba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin hikimar zakka. Zakka tana maganin ɓarayi ta maganin mazinata. Domin matsanancin talauci zai iya sa namiji ya sata, mace ta zina. To amma idan masu kuɗi suna fitar da zakka, za a rage wa mutane raɗaɗi. Hakan zai sa mutum ya san ya samu kuɗi ta hanya mai kyau, zai wahala ya bi ta hanya mummuna domin ainihin wato ya samu wani abu da zai kai bakin salati. To kaga kenan idan haka ya shafi zakka, zakka tana wannan aikin. Kenan hukuma tana da damar da za ta iya samarwa da 'yan ƙasa walwala ta hanyar samar da yalwatattun ayyuka tare da sauƙaƙawa al'umma kasuwa, abin da ya shafi sufuri, noma, kiwo, a sauƙaƙe domin talakawa su sami aikin yi. To saboda haka wannan abu da ya faru darasi ne ga masu abin hawa a riƙa kula sosai, domin ɓarayi suna da hanyoyi da dabaru waɗanda suke bi duk abinka su ɗauki abin hawanka. Da haka ba kuskure ne mutum ya riƙa barin abin hawansa a guri na taro ya tafi abinsa. Yana da kyau a riƙa kula, a riƙa kiyayewa. Wani daga zuwa ɗaurin aure ya ajiye mashin ɗinsa ya tsallaka titi zai wa ango murna, Yana juwa sai gaba mashin tare da ya kulle. To haka kenan dole a riƙa kula dan gudun fadawa mugun hannu. A ƙarshen wani roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, babu dacewa duniya da lahira, ya kare mu daga sharrin masharanta. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.